Tunda duniya wulakantacciya ce, ba ta da daraja a wajen Allah, ba komai ba ce. Saboda haka ba za a roƙi Allah ita a haɗa a roƙi Allah da fuskar Allah ba. Darajar Allah ta fi ƙarfin ko ya fi ƙarfin a roƙi duniya da shi. Allah ya sa an fahimce ni. Karatunmu a yau muna ɗorawa a kan babi na 56, baban da ya je babu ma ja a filau. Babi zai yi bayani kan abin da ya zo na da na sani, da na yi kaza. Ma'anansa insha Allah a bayyane ke, kowa zai iya ganewa. Ma'anarsa misali wani abu ya faru, sai mutum ya riƙa cewa da na sani da na yi kaza. Ya fita da sassafe, sun kama hanyar tafiya, sai barayi sun tare su a hanya, yan fashi. Sai ya riƙa cewa a zuciyar shi, da na sani da ban fita da sassafen nan ba, da na bari sai can wajejen ƙarfe 12 sai in fita. Allah ya sa an fahimce ni. Wannan da na sanin ba alheri ba ne a karatun musulunci. Na ce ko masu magana da Hausa sukan ce da na sani yana bayin giya. Da na sani daga baya ne. Duk abin da ya zamanto Allah ya kaddara ya faru, abin da ake so da mai imani shine ya rungumi kaddara, ya sallama ma hukuncin Allah. Yawa yawa mutane idan musiba ta same su suna rabuwa da hankalinsu, wani sai ya fita hayyacinsa. Kai ka yi zaton cewa mutane saboda irin wannan mummunan tunanin, wasu sai ka kamar za su yi ƙoƙarin su dawo da mutumin da ya mutu ma. Idan wani mutum an kai shi wajen wani magani ko wani asibiti ya mutu, kila da an ba da shawaran a je wajen wani asibiti wanda ya fi ƙwarewa ko wani likita da ya fi ƙwarewa. Idan mutum ya je ya mutu a wajen likitan da ake fahimtar cewa bai kai wannan ƙwarewa ba, ba wuya ka ga maganar cewa da mun sani mun kai shi gun likita wani, domin shi ya fi iya, wannan bai iya sosai ba. Ban sani ba ko suna ƙoƙari su ce za su iya dawowa da mutumin ne, oho. Babu abin da ke faruwa na musiba face Allah ta'ala ya san da ita. Abin da malam zai yi bayani a kai shine ma'ana abin da ya zo a kan faɗin da da kaza da kaza, irin alƙawarin azaban da Allah ya yi a kai. Dalili kuwa saboda mutum ya riƙa cewa da kaza da kaza, rashin sallama ma hukuncin Allah ne da rashin yarda da ƙaddaran Allah. Idan ka yarda da ƙaddaran Allah, ka sallama ma hukuncin Allah, ka san cewa duk dabaran da ka yi baka isa ka hana kanka abin da Allah yake son ya faru da kai ba. Daga cikin sharuɗan imani da ƙaddaran Allah, dole ka yi imani da cewa duk abin da Allah ya ƙaddara zai faru. A cikin ƙa'idojin imani guda shida, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka yi imani da ƙaddaran Allah, alheri ko sharri duka daga Allah ne. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce wa alam anna ma asabaka lam yakun yukhdi'ak wa ma akhta'aka lam yakun yusibak. Kai sani duk abin da kaga ya same ka, babu yadda za a yi abin bai same ka ba. Kuma duk abin da kaga bai same ka ba, babu yadda za a yi abin ya same ka. Idan wannan ya zauna a zuciyarka, insha Allah ta'ala za ka rayu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Idan ka bari shaiɗan ya yi katari a kanka, kana riƙa cewa da kaza da kaza, to ya gama da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala, fa inna law taftahu amal shaytan. Manzo alaihi salatu wa salam ya ce in wani abu ya same ka, ka ce Allah ya kaddara kuma abin da yake so kenan ya aikata. Idan kana cewa da kaza da kaza, kana buɗe ƙofar shaiɗan ne. Duk mutumin da bai bari imani da kaddara ya zauna a zuciyarsa ba, to wani lokaci sai ka iya fahimtar akwai ɗabi'ar taɓuwa taɓuwa ma tare da shi, ba shi da lafiyar hankali. Abin da zai sa ka ga mutum yana tafiya a kan hanya shi kaɗai yana magana yana toya mutum zai yi, sun sa ka a gaba. Me suke so?
Duk da gashi ba ni da komi kenan sun sa ni a gaba, to da mutum yana da shi ba suna jin haushi na. Wani lokaci zai yiwu ka je neman wani abu, Allah bai kaddara da rabonka a cikin abun ba. Waɗanda Allah ya kaddara da rabonsa kana gani kun tafi tare sai su su samu, kai baka samu ba. A nan ka ce a zuciyarka haka Allah ya kaddara. Idan ka bari shaiɗan yana buɗe maka wannan ƙofar, abin da zai faru shine zai ɓata tsakaninka da mutane. Domin idan misali a ce ka je neman wani abu baka samu ba, kila dama an baka labari cewa mutumin can ne wanda abin ke hannunsa yana jin haushinka, ko kuma akwai wani wanda yake tsakaninka da shi babu fahimta, kuma shi mutumin wancan ne. Ba wuya idan ka je baka samu ba, in ka dawo shaidan zai fara nuna maka cewa kila wancan wani shine ya je ya ce ka ɗauki, kuma me yana mishi, kuma gidanmu kusa kusa ba, amma wa amma ana jin haushin mutum. In ba haka ba to me? Idan shaidan yana gina maka wannan, can an jima kuma idan kana ganin wancan yana kun saba gaisawa, sai ka fara canza fuska. Idan wani wanda tsakanin ka da shi akwai fahimta, ka gan shi amma ne da wancan kuma ba wuya shaidan ya ce ya gani ko shi ma makiyina ne, shi yasa haka gashi sun je sun haɗa kai suna cin haushin mutum, sai kaga ka fara ɓatawa da mutane. Wannan bala'i ne. Ka yi ƙoƙari zuciyanka ka yarda da Allah a duk abin da Allah ya hukunta, ko mutuwa ko rayuwa ko arziki ko talauci ko menene ya faru, ka yarda cewa ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. Kuma idan zai iya yiwa a ce wani yana son ka a duniyan nan, to Allah ya fi son ka. Allah ya fi son ka fiye da son da mama da babanka da 'ya'yanka da matanka da duk wanda kake son ka. Duk son da kowa ke maka, Allah yana son ka fiye da shi. Idan wannan haka ne, to babu shakka ka yi ƙoƙari ka ba zuciyanka nutsuwa, ka samu yarda da Allah a zuciya ba da baki ba. Wannan yana tabbata a aikace ne. Ka yi ƙoƙari ka saba da shi a aikace, zuciyanka ka gina ya yarda da Allah sosai, insha Allah ta'ala za ka ci nasara. Tayyib. Ayar farko da malam ya kawo a wannan babin ya ce wa qaulullahi ta'ala yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Suna cewa da ya kasance muna da wani abu a cikin al'amarin nan, da ba a kashe mu a wannan wurin ba. Wannan malam ya yanko aya ce da ta zo da ko ayoyin da suka zo a suratu Ali Imran, suna ba da labarin abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, a farko farkon yaƙin ko kafin a fara yaƙin, manzo alaihi salatu wassalam ya yi zama da sahabbansa, musamman ma waɗanda suka zamanto kamar su ne jagorori, waɗanda su ne kamar a ce sojoji, shi manzo ne kwamanda. Yana zaune ne kawai aka ba su labarin cewa kafirai suna nan sun zo yaƙi, sun fito ta Makka. Mutanen Makka ne da yankin Gatsafan su ne suka haɗa kai suka zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Lokacin da aka ba manzon Allah labari kuma sun kusa, saboda haka manzo alaihi salatu wassalam ya tara sahabbai a yi shawara me ya kamata. Aka yi shawara, kowa ya faɗi abin da yake fahimta. A ciki manzo ya ba da labarin mafarkin da ya yi. Mutane kowa ya kawo abin da yake fahimta. A ƙarshe manzo alaihi salatu wassalam ya ba da shawaran cewa abin da ya fi dacewa shine kar mu fita daga garin Madina, mu zauna su zo su same mu a cikin gari. Idan sun zo, to mu 'yan gari ne, nan garinmu ne, mun san lungu-lungu, mata daga cikin gida su ma za su taimaka mana, za mu ci nasara a kansu. To sai dai wasu cikin sahabbai sun riƙa nuna cewa ya Rasulallah, tun kafin ka zo ka same mu, yaƙi yana haɗa mu da mutane irin wannan, kuma muna fita mu je mu same su, kuma muna cin nasara a kansu. Balle yanzu mun gode ma Allah, gashi Allah ya kawo ka kana tsakaninmu. In mun zauna a cikin gari za su ce muna tsoron su ne. A ƙarshe manzo alaihi salatu wassalam ya amince da wannan shawaran, amma masu ba da wannan shawaran matasa ne mafiya yawan. Manzo alaihi salatu wassalam kuma a ƙarshe ya karɓi wannan shawarar. To sai dai akwai dattawa kuma akwai munafukai.
Waɗanda sun fi son a yi kasala su munafukan. Duk dai a wannan halin manzo alaihi salatu wassalam ya shiga cikin gida don ya shirya ya fito a tafi yaƙi. Manzo ya ce ya sa matar shi Aisha ta gyara mishi gemu shi, an shafa masa turare, ya sa rigan yaƙinsa guda biyu, ya sa hular yaƙi. To sai dai sahabbai sun fahimci kamar manzo alaihi salatu wassalam ya amsa wannan shawarar ne saboda shi ne abin da matasa da mafiya rinjaye suka zaɓa. Saboda haka lokacin da ya gama shiryawa yana fitowa, sai suka ce, ya Rasulallah, idan hankalinka bai kwanta da mu fita ba, ka komo abun. Ya ce bai dace ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya sa rigan yaƙi, ya sa hular yaƙi kuma ya koma da baya. Manzo baya yin haka, sai dai a tafi. Sun fita zuwa gun wannan yaƙin kwata-kwata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sojojinsa in sun yi tsananin yawa su 1,000, yayin da kafiran da suka zo su yaƙe su sun kai 1000. To a ciki kamar yadda na faɗi, an ɗan samu bambancin fahimta a gun shawara. Al'adan gun shawara ne dama bambancin fahimta zai riƙa faruwa. Shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma a lokacin yana da ra'ayin a zauna a cikin gari. Abin da ya sa ya zaɓi wannan shawaran saboda hakan zai ba shi dama shi da ‘yan uwan shi munafukai su samu makalewa kan su je gun yaki. To tun da manzo ya amshi wannan shawaran a wajensa, tashin hankali ne. Saboda haka lokacin da ake ƙoƙarin fita, yana ƙoƙari yana samu wasu ra'ayi cewa ya za mu je mu kashe kanmu kawai haka. Shi da kanshi ma fassara mafarkinsa shine mu zauna a Makka, a Madina, kar mu fita waje. Ya je ya bi shawaran yara. To bayan da manzo ya fita, sun kai inda su da kafirai abokan gaba suna kallon juna. Mutumin nan ya san dabaran da ya yi ta sawa mutane ra'ayi cewa su koma, kar su je yaƙi. A ƙyale manzon Allah ya tafi a kan shi. Ya zai bi shawaran yara? Yana ta tusa mutane munafukai yan uwan shi magana. Ƙarshe ya iya janye mutane 300 a cikin 1,000. Kuma mutane 300 nan da aka janye fa sai lokacin da su kafirai suna kallon musulmi, ga su suna kallon sun fi su yawa. Amma duk da haka kuma gashi mutane da yawa a cikin su wajen 300 sun zame sun koma. Duk da haka dai manzo ya san cewa yana yi don Allah ne. Sahabbai da ke tare da shi sun san cewa don Allah suke yi. A nan sun yi imanin cewa nasara da taimako a hannun Allah yake, ba yana yawa ba ne. In dai don yawa ne tun farko ma ai kafiran sun fi su yawa. A hakan bisa hikimar Allah manzo ya je ya riƙa zaɓa wa sojojin sojin tsayuwa. Zai ce da kai da kai da kai ku tsaya a tsakiyar nan, kar ku bar tsakiyar nan. Duk yadda za a yi kuna tsakiyar nan. Da kai da kai da kai da kai ku tsaya, ku ne masu kula mana da gefen dama. Da kai da kai da kai da kai ku waɗannan ku ne za ku kula da gefen hagu. Kai wannan ku zo ku ne za ku tsaya mana ta baya. Duk abin da zai taso ta baya, in za a zo ta baya ku ne za ku tsare. Ya tsatsara sosai yanda dole akwai kaifin fahimta da sanin abin da yake tsarawa. Filin yaƙi ya tsaru sosai, sannan sai ya kwashe wasu kuma ya ce ku zo mu je. Ya je da su ta bayan wani dutse sun zaga, sai ya ce kun ga nan hanya ne kafirai za su iya zagayowa su zo su kullo mana ta baya. Ku ku tsaya a nan, kar ku bar mu. Ko mun ci nasara akan kafirai ko kafirai sun ci nasara akan mu, kar ku bar nan. Kuma duk abin da muka samu na ganima da tare da ku za mu raba, saboda haka kar wanda ya bar nan. Manzo ya gama shishirya sai ya koma ta saman dutsen kuma ya zauna a wajen. Yana kallon tsakiyar filin yaƙin. Yana sauka ya je ya sake haɗuwa da mutane, ya tsara wurin ya tsaru mai kyau. Su kuma kafirai a can sun yi sahu guda ɗaya. To a tsarin yaƙin ana yin sahu ne haka, sai waɗannan su tsaya haka, waɗannan su tsaya haka, ana kallon juna amma tsakaninsu da rata. Sai mutum ɗaya daga kowane ɓangare zai fita sha take, a yi masa kirari, a yi masa kirari ya fito ya ce in kuna da wanda zai iya ya fito. Kafirai suka fara fitar da mutanen gidan Bani Abdidar. Babban su ya fito ya sha take, ya sha take.
Yana neman na abokin karo. Su mutanen gina Banu Abduddar su ne dama komandoji masu riƙa tuta. Da ya riƙa tuta ya sha take, ya sha take, na mai zuwa. Manzo ya tura mutanen Al'ansar, ya tura masa mutane da za su je su yaƙi shi. Ya ce ku ba ku mutanen Al'ansar ba ku ne abokan faɗin ba. Mu mun zo mu fada da 'ya'yan 'yan uwanmu ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka ya taso, masu zuwa su yaƙe shi na mutanen Makka ne. Allah sa an fahimce ni. Su mutanen da suka yi hijira tare da shi mutanen Makka ne mafiya yawansu. A nan kaga waɗannan kafiran sun zo su yaƙi ‘'yan uwansu ko zin brothers ɗinsu ne suka zo su yaƙe su. To can an jima yawan da ya fito cikin kafirai ya sha take, manzo alaihi salatu wassalam da ya tura Al'ansar sun ƙi, manzo ya tura musu mutanen Makka ‘'yan uwansu. Sai da ya bisa taimakon Allah a wannan fita a sha taken an kashe mutanen kafirai sun kai kamar mutum 10. Su mutanen gidan Bani Abduddar su 10 kaf sun kare ko 11, ba wanda ya rage. A lokacin kuma ko musulmi ɗaya ba kashe ba, sai dai akwai mutum ɗaya da aka yi masa rauni, amma ba kashe ko mutum ɗaya ba. Zuwa an jima kafirai sun ji zafin wannan shine sai suka haɗu sun tura kai gaba ɗaya, ana ta saran juna. Bisa hikimar Allah mutum 700 nan suna lallasa mutum 3,000 nan. Ƙarshe har sun juya a guje, sun fara gudu. An bi su ana kama fursunonin yaƙi. Yadda ake kama fursunan yaƙi a lokacin, idan su kafirai sun juya suna gudu sai ka bi kamar na mishi takobi a wuya sai ya tsaya. In ya tsaya sai ya yi saranda, sai ka kama hannun shi ka ɗaure ka ƙwace makamin shi, shi kenan ya zama fursunan yaƙi. To ana wannan halin su waɗanda suke can inda manzo ya kai su a saman dutsen nan wanda ya ce kar su bar wurin. Su kuma abin da ya faru da su shine su tunda suna tudu ne suna kan dutse ne, kaga suna kallon tsakiyar filin yaƙi. To suna kallo musulmi sun ci nasara, ga kafirai suna gudu, ana bin su ana kama fursunonin yaƙi. Sai kawai wasu sun fara cewa to ai an gama yaƙi, musulmi sun ci nasara, me zai sa mu tsaya a nan? Yanzu za a kwashe ganima a bar mu. Kar ka manta manzo ya ce da su kar ku bar nan, ko mun ci nasara. Ya ce ko kun ga ana ɗaga mu a sama, kar ku bar nan. Duk abin da aka samu na ganima da ku za a rawa. To amma shaiɗan ya zo ya sa wa mutane son duniya zukata. Sun fara tunanin ya kamata kar a je a kwashe ganima ban da mu, ya kamata mu ma mu sauka mu je a yi da mu. Bai ya rage ba komi kuma. Shugabansu ya ce kar ku bar nan. Suka ce to an gama yaƙi, ya ce manzo ya ce kar mu bar nan. Ya ce ko a wani irin hali kar mu bar nan, kar a bar. Amma fa son zuciya ya rinjaye bala'i ne. Idan son zuciya ya rinjaye ka, ka gama yau, ka mutu. Da suka ji umarnin shugaban nan nasu, sun ki umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sun fara gangarawa. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, yana cikin sojojin kafiran Makka. Ashe hankalin shi duk abin da ake yi, hankalin shi na nan a wajen, yana targeting, yana sa ido, yana kiyaye. An jima yana kallon su suna gangarawa, ya take da sun gangara ya tabbatar mafiya yawa sun riga sun gangara, sai ya ce ma sojojin da suke tare da shi, ku zo mu je. Sai suka zaga ta bayan dutsen nan. Wanda aka je aka samu shugaban ne da 'yan mutane kaɗan, ba su da yawa. Nan take sun karkashe su. Sai sun ɓullo wa musulmi ta baya, su masu sauka su je su ci ganiman nan an karkashe su. Sun yi biyu babu ba ganiman, kuma gashi an kashe su. Bayan wannan ya faru, sauran musulmi bayan su a fahimtansu, manzo ya je ya sa wanda za su kula da wajen, yanda ba za a zo a yi musu barna ta baya ba, ba su ankara ba sai su fara jin sara ta baya. A nan dole ka ji sara ta baya, abin da za ka yi ƙoƙari ne za ka juya ka mayar da martani. Ƙarshe sai musulmi kuma suna sake saran juna. Wuri ya rikice, hankali ya tashi, lamari ya lalace. Wannan shine ya yi sanadiyyar ɓata yaƙin Uhud. Da wannan ya faru, Sai kafirai kuma su munafukai kuma sun koma gefe suna cewa ka gani ko? Law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Da muna da wani abu a nan wurin, da muna da wani nasara, da wannan lamarin muna da wani cin nasara a ciki akan kafirai, ai da ba kashe mu a nan ba. A nan mutanen nan sun manta cewa ashe kwanan mutu sai ba sai ya kare sannan ya mutu ba. Ba Allah ya kira mutuwar nan ya ce kitabun mu'ajjala, abu ne da aka wajabta aka sa ma lokaci ba, amma lokacin sun manta. Munafinci ya yi motsi, saboda haka sun fara cewa law kana lana min al'amri shay'un ma qutulna hahuna, da muna da wani abu al'amarin nan da ba kashe mu a nan ba. Wannan abin da ake son hankalinka ya kama da kyau shine ka gamsu da cewa ba abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah qaddara maqadir qabla an yakhluqa dunya bi 50,000 sana. Allah ya riga ya kaddara makadartan al'amura tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Duk abin da zai faru Allah ya tsara yadda abin za a kaddara shi da yadda abin zai kasance. Abin ya riga tuntuni an riga an gama. To yanzu idan wani abu ya same ka wanda babu daɗi, ashe ba za ka yi imanin cewa kaddaran Allah ne ya yi tasiri a kanka ba? Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu qadar. Kowane abu da kaddara muka halice shi. Idan mun gane wannan bayin Allah, to karatunmu a yau abin da yake son ya fahimtar da mu shine yarda da kaddaran Allah. Duk abin da ya same ka, in ka samu mai kyau, ka yarda Allah ne ya kaddara da amma haka abin zai faru. Idan mummuna ya faru, kar ka ga laifin wani, kuma kar ka ga laifin kanka. Ka yarda cewa Allah ne ya kaddara, shikenan hankalinka zai kwanta. Idan ya zamo la mahala za ka ga laifin kanka, to kar ka ce da na yi kaza da kaza bai faru ba. A'a, ka ce na yi ma Allah zulufai da yawa, su suka yi sanadiyyar wannan abin ya faru da ni. Amma kar ka kawo tunanin cewa da na sani na yi kaza, da na sani da ban zo ba, da na san cewa in na zo nan haka za a yi mun gaskiya da ban zo ba. Ina ka aje kaddaran Allah? Allah ya kaddara dole za ka zo wajen kuma abin sai ya faru da kai. Rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf, in ji manzo. An riga an ɗauke alƙalman da ka rubuta, aka rubuta kaddaran, rubutun kuma ya bushe. To kai kana da wata dabara ko wayo ko hikima da za ka hana kaddaran Allah faruwa? Wallahi ko kaɗan ma la tasawwur fil aqlu wujuduhu. Tayyib. Ayar Allah ta'ala yake cewa yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Suna cewa da muna da wani abu cikin wannan al'amarin da ba kashe mu a nan ba. Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. Ka ce ko da kuna cikin ɗakunan ku ne, kun makale a ɗaki ba ku fita ba, da waɗanda Allah ya rubuta mutuwa zai same su, da kisan ya bi su har cikin ɗakin. Don Allah baka taɓa ji labarin wasu suna cikin gida mota ta shiga cikin ta kashe suwa? Cikin gida hanyar mota ne. To me yasa mota ta bi har gida? Saboda kaddaran Allah. Allah ya kaddara haka zai faru. Anan ka zamo mai imani da kaddara da yarda da duk abin da Allah ya hukunta, ba ka da zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa. Ba zai yiwu abin da Allah yake so, abin da kuma kai kake so su yi karo da abin da Allah yake so kuma kai ne ka ci nasara ba a yin haka. Ko ba komi, kai da kanka in an ce kai adalci, idan ka fi wani matsayi, ka fi shi shekaru, ka fi shi wadata, in wani abu ya haɗa ku kana ji a jikinka cewa buƙatar ka ce za ta biya ba tashi ba. Saboda a sannan ka kafi ƙarfin shi, ka fi shi duk abin da za a gora. To kai ne Allah bai fi ka ba, idan da kai da Allah kun samu bambancin abu sai kuma naka ne sai faru. Ma la tasawwuru fil aqli wujuduhu. Tayyib. Allah ta'ala ya ce allazina qala ikhwanihim law ata'una ma qutilu. Shi ma wannan a cikin labarin yaƙin Badar din ne, yaƙin Uhud din ne. Domin shi munafiki Ibn Salul da sauran munafikai da suke tare da shi, bayan sun koma sun ki su bi manzon Allah a je wajen yaƙin. Lokacin da aka gama yaƙi, labari ya zo gari cewa an kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 70. Sai munafukai suka samu abin yi, Sai gulmace-gulmace da tsirace-tsirace da sharace-sharace da ƙarerai suna ta cewa, ka gani ko? Da sun bi maganarmu, da ba kashe su, da ba su tafi gun yaƙin nan ba. Shi shugaban munafukai ya ce, a tun kafin mu bar cikin garin Madina na faɗa, na ce kar mu je mu kashe kanmu. Bayan mun bar cikin garin Madina mun je inda za a yi yaƙi, na faɗi musu, ku zo mu koma abun mu a ƙyale shi, kun ki. Ya ki shawaran, ya ki maganan Allah, ya so maganan yara. Idan ba mahaukaci ba zai ce manzo ya ki maganan Allah? Bismillah. A wajen shi manzo ya ki maganan Allah, ya ki mafarkin da Allah ya nuna masa, ya amince a fita a je yaƙi. To gashi mun ce kar su bi shi, kar su bi shi, da sun bi shi ga abin da ya faru. Wannan alama rashin imani ne da rashin yarda da hukuncin Allah. Wanda ya yarda da hukuncin Allah ya san cewa duk abin da Allah ya kaddara shi ne mai faruwa, ba abin da ɗan adam yake so ba. Tayyib. Allah ta'ala ce don ba su amsa, qul farra'u an anfusikum mauta in kuntum sadiqin. Wato Alqur'ani ya iya ba da amsa sosai da shi maganar Allah ne. Da suka faɗi wannan magana sai Allah ya ce wa manzo, to ka ce ku hana kanku mutuwa mu gani. Tun da dai in mutum ya fita ya je gun yaƙi ne zai mutu, ka san wani ko tafiya ne yayi, yana ce ba na ce kada tafi ba yaƙi, to gashi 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 ya hatsari ya mutu. Sai ka ce mishi to kai kuma ka yi ƙoƙari kar ka mutu, ka zauna a duniya. In kuwa ka yarda wata rana za ka mutu, to kare ka ta kare. Sai abin da zai sa ka mutu, ka yi ƙoƙari ka yi tunani ka ce da ban yi kaza ba, domin sai kai ba za ka yi abu ba. Idan kuwa da ban yi kaza ba baya hana mutuwa, to kowane hali ne mutum ya mutu a ciki haka Allah ya kaddara masa hanyar mutuwar kenan. Don haka nan zuciyanka bawan Allah, ka zamo mai yarda da Allah a cikin dukkan al'amuranka, ka kuma sallama ma hukuncin Allah. Ba za ka zamo mai imani da imanin zai kai ka aljanna ba, dole sai wannan ya zauna a zuciyarka. Ka yarda cewa abin da ya same ka ba yadda za a yi bai same ka ba, kuma duk abin da bai same ka ba ba yadda za a iya same ka. Wannan ya zauna maka zuciya sosai, insha Allah ta'ala wannan zai zame maka mafita daga duk bala'i, kuma za ka tsinci kanka cikin kwanciyar hankali, kamar yadda ba za ka samu abokin faɗa ba cikin mutane insha Allah. Saboda duk abin da wani ya yi ko ya ci mutuncinka, za ka iya tuna cewa Allah ya kaddara wannan zai je ya ci mutuncina, ba yadda na sai na kauce kaddaran Allah. Abin da ya zame mun wajibi kawai shine na roki Allah ya sa wannan bala'in da ya same ni na cin mutuncin da wannan mutum ya yi mun, Allah ya bani lada a kansa. Ka yi ƙoƙari ka gino da wannan. Insha Allah ta'ala idan mutane za su riƙa ginuwa akan irin wannan tsarin na musulunci, za a rayu lafiya kalau babu damuwa. Amma idan kowa yana dogaro da wayon shi, da dabaran shi, da ƙarfin tunanin shi, zai iya yin kaza kaza ba zai faru ba. Ka gaya mishi ƙaryanka, in kaga kayi kazan ka dace, dama abin ya dace da ƙaddaran Allah ne. Idan bai dace da ƙaddaran Allah ba, ba za ka ci nasara ba. Tayyib, ina magana kuma ina sanin cewa manzo alaihi salatu wassalam ya ce la yardu qadara illa du'a. Ba abin da ke hana kaddara aiki sai addu'a. Idan Allah mai girma ɗaukaka ya kaddara wani abu zai faru da kai, bisa ikon Allah kuma Allah ta'ala ya sa kai kuma kai ta addu'a ka roki Allah kar wannan abu ya faru da kai. Kaga kai a tun farko baka san cewa Allah ya kaddara abu kazan nan zai faru da kai ba. Sai dai kawai kai kana ta addu'a, kana ƙoƙarin yi ma Allah biyayya, kuma kana kauce ma abin da Allah baya so, kana kuma roƙon shi ya baka alheri. Sai an dace Allah bai so ya baka alherin ba, zai iya yiwa sai ya kare ka daga wannan bala'i. Misali a ce Allah mai girma ɗaukaka ya kaddara in ka zo duniyan nan lokacin da ka kai ɗan shekara 40 kafan ka zai karye, za ka zama gurgu. Kai kuma kana ta roƙon Allah, Allah ka bani mota. Kullum kana ta addu'a Allah ya baka mota ko mashin, kullum kana addu'a. Allah kuma bai son ya baka mota ko mashin. Sai ya ƙi ya baka mota ko mashin. A dalilin addu'ar nan naka sai ya yafe maka karyewan kafa na zamowa gurgu. Wanne ya fi? Ka zama gurgu ne ya fi kowa baka mota ko mashin? Idan a baka mota ko mashin shi ne ya fi, to ka saba ma kanka ka zama gurgu magini. Ƙarshe motar da mashin ai ba za su duku ba. Idan kuma ka zaɓa ma kanka Allah ya baka alherin da ya ga dama ne, to Allah ya ga dama ya sa kar ka zama gurgu, ka zama lafiya kalau, amma mota ko mashin an hana. A nan zaɓin Allah bai fi maka alheri ba.
Allah ya sa ana fahimta ta. طيب، في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تحزن، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. Cikin ingantaccen hadisi daga Abi Huraira, yardan Allah tabbata a gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yi kwaɗayi ka nemi abin da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah, kada kai kasala. Idan wani abu ya same ka, kar ka ce da na aikata kaza da kaza ya kasance. A'a, ka ce haka Allah ya kaddara, kuma abin da Allah ya so kenan abin ya faru. Idan kana cewa da kaza da kaza, kana buɗe aikin shaiɗan ne. Wannan hadisin rabin ƙarshe ne daga hadisin da na yi bayanin sa ɗazu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min al-qawi khairun ahabbu ila Allah min al-mu'min da'if, wa fi kulli shay'in ihris ala ma yanfa'uk, fasta'in billahi wa la ta'jaz, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala, fa inna law taftahu amal shaytan. Manzo ya ce mumini mai ƙarfin neman na kansa, za ka yi ta faɗi tashi kana nema, kana da ƙarfin zuciya, za ka je nan ana nema, a nan za ka je a yi da kai, a can ana nema za ka je a yi da kai, a can ana nema ana buga-buga don a samu abun kun asiri, kai ma kana zuwa kana fama ana yi da kai. Manzo ya ce to mumini irin wannan ya fi alheri, kuma Allah ya fi son shi fiye da mumini mai raunin imani, mai raunin zuciya, wanda baya zuwa ya riƙa neman abin kansa, zai zauna sai an bashi. Wannan yana faɗi maka cewa addinin musulunci baya son mai mataccen zuciya. Duk wanda zai zauna mai mataccen zuciya, shi kawai yana jira sai an bashi, ba tsarin musulmi ba. Musulmi mai ƙarfin zuciya ne, mai nima. Sayyidina Abubakar shine khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an naɗa, a ranar ne aka naɗa Abubakar shine khalifa, ko kuma a rana na uku bayan an binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai zahirin yadda abun ya faru, a ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a ranar ne aka naɗa Abubakar. Washe gari kuma kowa da kowa ya zo ya masa mubaya'a. Amma a ranar farko keɓantattu manya ne suka masa mubaya'a. Amma a washe gari kuma mutane kowa da kowa a masallaci, kowa ya zo a masa mubaya'a, an tabbatar da shi. Bayan an tabbatar da shi, washe gari kuma a rana na uku kawai Sayyidina Umar yana tafiya, suna tafiya sai sun ga Sayyidina Abubakar da buhun shi a hannu. Ina zuwa? Ya ce za ni kasuwa. Za ka biya kasuwa? Ya ce za a yi nema abinci. Kai ne khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kai ne aka kanna na khalifa, kai ne a madadin manzon Allah ba. Ya ce to za ku ba ni abincin da zan ci, zan je nemi abinci. Wannan zuciyar mai imani, zuciyar musulmin kirki kenan, wanda zai zauna zuciyar shi a mace ba mutum ba ne, shirme ne, saboda ba shi da ra'ayin kansa. Abin da ya sa ra'ayin mutane yanzu yana zamowa shirme, ba su ra'ayin kansu saboda kwaɗayi, suna son na banza. Addinin musulunci a ciki babu tsarin na banza, sai tsarin ka je ka yi ƙoƙari ka nema, ka ce a zuciyarka kai ne ya kamata ce ka ba wani, ba kai ne an baka ba. In ana baka ka ce a lalura ne ake baka, in dai ka samu dama ka fi son a ce kai ne ka ba wani. Mutumin da yake da irin wannan tunanin zai zauna kullum yana jin daɗin ana bashi, ai zai so a ce shi ne yake zuwa ya nemi na kansa. A nan manzo alaihi salatu wassalam ya bayyana a wannan hadisin cewa mai imani wanda yana ƙoƙarin kazar-kazar yana yin na kansa, Allah ya fi son shi kuma ya fi alheri fiye da wanda ko yana da imani ma amma kuma ba shi da ƙarfin zuciya ya je nemi na kansa, zuciyar ya bari kare ya ɗauka. Wannan shirme ne, ba mutum ba ne. Kar ka bari ka zamo irinsu. Abin da yake da kyau kowa hankalin shi ya fahimta shine, duk abin da ya sa ka yi girman kai, to abin zai wulaƙanta ka. Yanzu misali a ce Wannan abin da ya sa shi ba zai je ya riƙa yin daku ko yana yin goyin yana neman abinci ba, saboda akwai wata da yake so, yana tsoro kar ta gan shi. Idan tana gan shi a wurin za ta rena shi. Abin da za ka iya sani shine wannan wacce kake baka son ta ga kaskancin nan naka, idan ku ka aure ta ne, in kun zauna ta lura ba ka da komi kana shan wahala, an jima wani mai kuɗi za ta rabu da kai, ƙarfi da yaji za ta yi ka ta aure shi. Anan na yi kiman ka kai girman kan kuma da farko a nan fi sabilillahi, tunda zai ja maka kaskanci. Idan wasu mutane ne kana fankama ba ka son su ga kaskancinka, kullum kana ƙoƙarin nuna isa a gaban su, za a yi wata rana kuma ana bukatan a ga mutumin kirki wanda yake da abin da zai bayar, kai kuma ba ka da shi. Saboda haka za su kalle ka matsayin mutumin banza, ba za ka zama kowa idon su ba. To me ya fa'ida haka? To a cikin wannan hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin duk abin da ake nema na alkhairi, ka je ka nemi abin da zai amfane ka. Idan an ce a kai takardar neman aiki a wuri kaza, kai kuma ba ka da aiki, ka kai. Idan an ce a kai wuri kaza, ka kai. A rubuta application, kai ma ka rubuta. Kar ka bari a yi banda kai, a riƙa yi har da kai. Har dai ba za a kai lokacin da an buɗe wani gefen da za a samu wani alheri banda kai a wurin ba, sai idan Allah ya wadata ka yanda ka fi ƙarfin abin. Amma in ba haka ba, in ana nema ka je a yi har da kai, a dama da kai, kar ka koma da baya. Manzo ya ce wa fi kulli khairin ayar salama ya faru. Duk alheri kar ka bari. Idan misali ka riga ka kafu ma, in akwai wani abun da zai ƙara maka samun ci gaba da armashi, ka je ka yi. Wannan shine tsarin musulunci kenan. Idan kana ƙoƙari kana ƙoƙari, sai abun wata rana ba a ci nasara ba. Ka je can ka faɗi, ka je can ka faɗi, rana ma da kuka je an ji ku da duka, an wulaƙanta ku. Wata rana ma za ka saka ce kai, ya mutum zai iya je ga yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in asabaka shay'un, in kana wannan ƙoƙarin neman nakan naka wani abu mummuna ya same ka, wala ta kul, kar ka ce da na yi kaza, da na yi kaza, da na sani da na zauna a gida ban je ba, da abu bai faru da ni ba. Annabi ya ce kar ka ce haka. Walakin kul qaddara Allah wa ma sha fa'ala. Ka ce Allah ya kaddara, kuma abin da Allah yake so kenan abun ya faru. Allah ya aikata abin da yake so ne. Fa inna law taftahu amal shaytan. Idan kana da kaza da kaza, kana buɗe aiki shaytan kenan. Anan ka zamo mai imani da yarda da Allah da gaskiya. Duk abin da ya faru in ka ci nasara daga Allah ne, ka gode ma Allah. In baka ci nasara ba, kaddaran Allah ne, ka gode ma Allah, ka yi haƙuri. Allah ta'ala ya aje lokacin da zaka samu abin ne bai yi ba. Ba wani da aka rubuta a goshin shi wannan ba zai yi kuɗi ba, ba shi. Ko an taba gani a goshin wani an rubuta wannan ba zai yi kuɗi ba? Ko an rubuta ko wannan shine zai yi kuɗi, ka taba gani a rubuta a goshin wani? To kai ma ba shi a goshin ka. To saboda me za ka kashe zuciyarka fi sabilillah, tunda kai ma ba shi a goshin ka. In dai baka gani a goshin wani ba, to kai ma goshin ka babu. To saboda me ba za ka je ka nemi abu da zai amfani ka ba? Haka ba za ka gani mutum ya zo kana kallon shi gashi kana nyamurin banza, gashi walalle yana tura wulbairo, nyamurin banza walalle ba kwan banza ba shi da komi, kana kallo yana tura wulbairo a hankali a hankali yana dan samu taro da sisi yana tara, ana nan ana nan sai ya zo ya yi kuɗi. Kai kuma wanda kake ganin tsada banzan nan yanzu kai ne banzan. Me aka yi? Ka kauce ma girman kai. Duk abin da yake dangantaka da girman kai bala'i ne, ba alheri ba ne. Allah ya kwato mu da iyawun shi. Fi masail, ciki akwai matsaloli muhimman abubuwa da za a duba. Al'ula ta farko, tafsirul ayataini fi Al Imran, fassaran ayoyin nan biyu da muka karanta cikin suratu Al Imran. Asaniya ta biyu, annahi as-sarih, hani a bayyane an kaule lau, kar mutum ya ce da da kaza da kaza, kar ka ce. Idza asabaka shay'un, a lokacin da wani abu ya same ka, kar ka ce da na yi kaza da na yi kaza. Allah ya kaddara abin zai faru bayan da zaka iya. As-salisa ta uku, ta'lil al-mas'ala, kawo wato allalawa, ma'ana kawo dalili akan matsalan, bi anna zalika, da cewa yin haka yaftahu amal shaytan, yana buɗe ƙofar shaytan, yana buɗe aiki. In kana cewa da kaza da kaza, zai buɗe ƙofar shaytan. Da na sani tun farko da ma ban mun da wani ba, shine ya ɗauki sirri na ya ji ya faɗe ma wayannan sun je suna wulaƙanta mutum. Wannan shirme ne. Da na sani shirme ne yana.
Kar ka ce da ka sani. Ka yi ƙoƙari in ya faru shi kenan ka jure kawai ka dake. Ka nemi Allah ya baka lada ya kuma sa maka ƙarfin haƙuri ka jure abu. Shine yadda ake jin daɗin rayuwa. Ka ce a zuciyarka duk duniya ba wanda ba shi da damuwa. Yawa yana da kyau zuciyarka ya karɓi wannan. Kar ka je a zuciyarka lokacin da ka shiga damuwan nan kai kaɗai ne kake da damuwa a duk duniya, kowane da damuwa. Sai dai kai ne wawa na ka ya dame ka za ka fallasa. Amma su sauran suna da wayo ne sun ɓoye nasu, kai kuma wawa da ba ka da natsuwa ba ka da haƙuri shine kake ƙoƙari ka a Allah yanzu kuɗin sabulu da mutum zai yanke kaya ma da kuɗin kalaci ma duka babu a taimaka, wannan wawanci ne. Akwai wanda ya fi ka talauci wallahi daurewa yi, ya yi ƙoƙari ne yana ƙoƙari ya rufe asirin kansa, kai kuma ka buɗe naka sirrin da ka zo ka tsaya a gaban mu ka bayyana da talaucin ka, gobe in mun ganka mun san wannan shine jiya masallaci ya zo yana rukuwa bashi ₦200. To ka faɗi man darajar da za ka yi kuma mu gani. Allah ya sa mu gane. Arrabi'a ta huɗu, al-irshad ila al-kalam al-hasan, shiryarwa zuwa ga faɗin magana mai kyau. Idan misali wani abu ya faru, in ya zamo la mahalata za ka yi magana ka faɗi alheri, kar ka faɗi sharri. Allah ya sa an fahimce, kar ka faɗi sharri. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar lahira, in zai yi magana ya faɗi alheri, in ba alheri ba ne ya. Alkhamisa ta biyar, al'amra bil hirs ala ma yanfa. Ana umurtanka ka yi kwaɗayi, ka nemi, ka yi ƙoƙari, ka ga cewa ka nemi abin da zai amfane ka. Mal isti'ana billah, tare da neman taimakon Allah. Ba ko wannan yana nufin cewa idan na san wannan mutumin in na masa magana insha Allah zai iya magana da shugaban abin nan, zai iya wani samu aikin nan. Ba laifi ne in cewa ni ka taimaka mun ba, ba laifi ne wannan ba, amma taimakon gaskiya ka ce a zuciyarka na Allah ne. Saboda haka ko da ka je ka sami wanda zai yi magana da wancan wanda aikin ke fitowa ta hannunsa, ka tabbatar da cewa ainihin wanda aikin ke hannunsa Allah ne. Shi ma wannan yana bayarwa ne kawai. Wanda Allah yana son ya samu shine sai Allah ya sa masa tunaninka ba wannan. Ko ba ka lura cewa aka samu mutumin da makiyinka ne kuma har haƙƙinka na fitawa daga hannunsa ba, rabonka zai fita daga hannunsa ko ya ki ko ya so. Idan ka san wannan, to ka ce a zuciyarka ainihin mai bayarwa Allah ne. Ko da na je na kama kafin wani ma, Allah ka san na yi imanin kai ne mai bayar da abu, Allah ka taimake ni ka bani. Zuciyanka ya zamo a gini akan wannan gyar, kar ka yarda kai shekin, ka zama to garau baka tantama cewa in ka ga baka samu ba Allah ne bai baka ba. Saboda haka kar zuciyanka ya zamo akwai rauni. Asalin rauni ba na masu imani ba ne. Mai imani zuciyar shi yana gine, ya san cewa zan je in yi, in ma ban samu ba to sai mai mutum nawa sun je sun nema ba samu ba kuma ba abin da ya same su. Don ni ne ban samu ba sai me ya damu a ciki. Kuma karkace a zuciyarka rashin nasara yana nufin wato abun bai dace da kai ba kenan, Allah ya ƙi ka. Ba haka ba ne. Rashin nasara yana son ka ƙara himma ne, ka ƙara himma kuma ka riƙa lura ya za a yi a ce na ci nasara. Yanda za a yi na ci nasara shine ya kamata na rubuta nawa da sauri, ko kuma yanda za a yi na ci nasara shine in ƙoƙari ni ma na bi ta wuri kaza. Amma zuciyanka yana mane da Allah. Na'am. Asarisa ta shida, annaya an duk zalik, hani daga kishiyan wannan, wa huwa al-ajaz, shine gajiyawa. Kar ka bari zuciyanka ya gajiya, kar ka bari kai rauni, kar ka bari kai kasala. Kullum ka riƙa jin ka garau, zaka ci nasara insha Allah. Tunda dai ka yarda cewa kai bawan Allah ne, ka yarda Allah yana son ka, ka yarda abin nan na Allah ne, ka yarda ba abin da yafi ƙarfin Allah, ka yarda cewa ba wanda yafi son ka fiye da Allah, ka tabbatar ma zuciyanka kuma Allah ba zai kunyata ka ba. Allah sa an fahimce ni. Sai dai kawai shawara ta da kai na ƙarshe shine ka yi ƙoƙari kar ka riƙa saɓon Allah. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce wa innal abd la yuhramu rizq min dhanbin yartakibuha. Mutum mai imani Zai iya yiwuwa a hana shi wani arziki wanda da za a bashi saboda zunubin da yake aikatawa. To anan ka yi ƙoƙari ka kauce ma zunubi. Idan kana kauce ma zunubi kuma kana neman alheri, insha Allahu ta'ala za ka samu. Baka ga ko mutane masu dabara neman kuɗi suna faɗin cewa shashanci da kuɗi ba sa haɗuwa. Kana ƙoƙarin neman kuɗi, kana shashanci, zai yi wahala ka ci nasara. Allah ya sa mu dace. Mai wannan tambayar ke cewa, assalamu alaikum malam. Mace ce tana da miji, suna samun damuwa ko da yaushe. Sakamakon yana da son yawan jima'i da ita, ita kuma ba haka take ba. Hakan ya haifar da adawa har a je gidansu, har an je gidansu an ce ta koma, ta ce sai ya rage yawan jima'i. A nan malam yaya zai yi? Abin da zai yi, Allah ya sa yana da wadata ya ƙara mata. Ba wani shawarar da ya ƙone. Eh? To ta yi haƙuri. Idan ba shi da halin da zai iya ƙara mata, ta yi haƙuri. A nan abin da ya kamata shine ina ba shi shawara ya kai ta makarantar Islamiyya inda za ta riƙa jin wa'azi. Kuma ba duk wannan abin da take yi ba da za ta san cewa yana neman wata mata kuma sai hankalinta ya tashi. To ya an yi ba yi ba ya zama shirme. Manzo alaihi salatu wassalam da ya bayyanar da cewa mace ba ta ƙoshi da namiji. Idan wannan ya tabbata cewa mace ba ta ƙoshi da namiji, to anan cewanta sai ya rage ba wani hujja ba ne. Sai dai kawai yana da kyau shi ɗin ya rika sa tunani mai kyau. Idan misali zai rika sa ta cikin kunci yayi yawa, ya yi ƙoƙari ya rika kiyayewa. Na ce, da yawa abin da ke kawo irin wannan damuwan, akwai mazajen da ba sa wasa da matansu kafin jima'i. Idan ana jima'i da mace kafin a yi wasa ko ba a wasa da ita kafin jima'i, yakan sa abin ya gundure ta da wuri. Amma in ka yi mata wasa ka motsa sha'awanta sosai, insha Allahu ta'ala ba za ta yi sauran gajiya ba. Kawai abin da zai faru shine zai iya yi wa mu za mu ce fitan maniyi shine yake kawo alfutur, sha'awa ya yanke. To amma duk da haka idan kana jima'i da mata, idan ta yi maniyi, yanda akwai la'akari da cewa jikinta ya fara yin sanyi, a lokacin ka fara mata wasa kuma. A yi ta wasa, wani kamar ina ga kamar wasu suna jin kyaman su yi kiss da matansu. Wannan kuskure ne. Matarka bakinta da bakinka duka buɗe ne, kuna shiga cikin juna. To me yana makalewa? A nan matarka ka dage, Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan shi Aisha suna kiss sosai. Suna tsotse harshe, ana jin daɗin suna sosai, ana wasa. Idan ka yi ƙoƙari ka bi hanyoyin da za ka sa matarka ta saba ta yanayin da za ka sa hikima a ciki, insha Allah ta'ala za ka magance damuwar. Allah ya sa an fahimce ni. Wasa da mata abu ne mai kyau. Yana da kyau a ce da daddare lokacin da ka zo gida kwanciya, in kana son ka motsa sha'awar matanka, ka fita a matsayin wanda ya zo kwanciya. Misali ka sa gajeren wando, amma kar ka sa gajeren wando mai faɗi. Ba ya motsa sha'awar mata. Ka sa ƙaramin gajeren wando wanda alaman gaban ka zai fita jiki. Idan Allah ya sa kana da ɗan gashi a wajen nono nan naka, yana ba mata sha'awa sosai, ka buɗe, ka bari a buɗe, ka cire riga ta ganka haka, zai ba ta sha'awa. Ka gyara gashinka, in kana da gemu da gashin baki ka gyara su kyau. Insha Allah ta'ala, ko baka taba ta ba, in tana kallon ka haka, in za a kai kamar minti 20 kuna zaune kuna hira, ka fita haka, ka zauna haka, insha Allah ta'ala za ka gane tana sha'awar ka, ko bata iya taba ka ba, za ta wuna maka a bayyane tana jin sha'awa. To wasu ne kuma wani sai ya zo da babban rigar shi da komi ya dawo sai ya zo ya zauna haka kamar sarki a bakin gado, ya za ta yi da kai? Wannan shirme ne, babba wayewa ba. A musulunci ka da matanka ana ba juna sha'awa ne. Ka zo ka zauna yadda za ka motsa mata sha'awa. An jima kuna zaune ka ɗan yi mata wasa. Ba abin da ya sa za ka ga matar wani tana ganin kanta kamar tsohuwa, To haka mijin ma tana ganin shi tsoho ne, saboda in ya zo zai kakkama kima. Zanan, kawo abinci. Kai babanta ne ba wawanci ba, fi sabilillah me amfani wannan kuskure ne, bai dace ba. Matar ka komai da wasa ake yi. Ni ina fahimtar cewa mutum ya zo kirikiri ma ya nuna wa matan shi cewa ya zo sha'a, ya zo jima'i ne, gaskiya mashirmaci ne. Matar ka ba haka ya kamata, da wasa za ku riƙa yin wasa da wasa da dariya, kuna hira, ana wasa, ana ture juna, ana buga juna. An jima ka ɗan da wasa da wasa da wasa sai a biya buƙata. Allah ya samu dace. Allah ya ƙara wa malam lafiya har da mu baki ɗaya, amin. Kuma amin. Menene hukuncin mutumin da idan yana sallah sai ya biya, okay, sai ya biya ko ya biya ashar da ake yi ko ake biya sallan azhar? Azkar, ya biya azkar. To bari na sake karantawa. Menene hukuncin mutumin da idan yana sallah sai ya biya azkar da ake biya a ɓoye? Ok, yana nufin karantawa ne fa cikin sallah, sai dai shi yana biya, yana karantawa a bayyane. Shin menene hukuncinsa? Ni ban san wani azkar da ake biya a ɓoye da wani a bayyane. Azkar da ake yi a cikin sallah su ne karatun Alƙur'ani da su, wato Fatiha da sura. Idan mutum ya yi ruku'u ya yi tasbihi, in ya yi sujada ya yi tasbihi tare da addu'a. Idan kana nufin in ya yi ruku'u ne yana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi a bayyane, in haka kake nufi to bai kamata ya haka ba, ɓoye ake yi. Idan ya yi sujada yana subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a bayyane, wannan bai kamata ba. Kamata ya yi a ɓoye. Idan zai roki Allah biyan buƙata ya yi a ɓoye, ba sai mutane sun ji ba. Duk abin da ke babin ibada ire-iren waɗannan ana son a yi a ɓoye ne, ba a son a bayyanar. Saboda wanda kake maganan da shi yana kusa da kai, yana ji, yana ganin abin da kake yi, ba sai ka yi da ƙarfi ba. Ko na yi imanin in na tambaye ka don wa kake yi, za ka ce don Allah. To ba ka yarda cewa in ka yi a ɓoye Allah yana ji ba ne? Allah ya sa mu dace, ya karɓa mana kyawawa, ya yafe mana laifuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.